Kuma na ji daɗi Yangu Sheikh da fara karatu da wuri. Shi fara karatu da wuri babban alheri ne. So tun kana koyan na wani har sai ka zo ka iya naka. Kuma lokacin da mu ma muna ƙanana muka fara, iyayenmu suna ƙarfafa mana gwiwa su ce to amma muna ba ku shawara guda huɗu. Na farko, ku ci gaba da bincike, ku ci gaba da research, kar ku tsaya. Na biyu, duk abin da aka tambaye ku wanda ba ku sani ba, kar ku ce kun sani. Ce a bani lokaci, sai ka je ka tambayi na sama da kai sai ka ƙara. Ce na uku, ya zama cewa mutum ya ci gaba da addu'o'i saboda baki. Ci gaba da addu'o'i na neman tsari da kariya, musamman azkar din na zikirin safe, na yamma, na kwanciya, na tashi, na shiga gida, na fita, na shiga banɗaki, na bayan sallolin farilla, na shiga masallaci. A riƙe dai azkar sosai da addu'o'i, suna cin abin da suke ba mutum kariya, da addu'an iyaye da sauransu. To da kuma ladabi da girmama na gaba. Mutum ya riƙe wannan, insha Allah rayuwarsa za ta yi albarka. Taran sai ka za ku gaje ku zama manyan shehinnai da za a dinga takama da ku da sauransu. Eh, sosai kuwa.
Tarihi ne sai ku tun lokacin kuna zuwa wasu malam Ibn Kandi.
Eh, sosai.
Mun san ku tun kuna zuwa.
Lokaci ka san lokacin da kake zuwa Malam Idi bai kaji. Eh, to kaga lokacin shekara kusan 30 fa kenan. Kai kayi nawa yanzu? Eh, lalle kana matashi.
Tun muna
To in muka je nan, muka je muka zauna a zauren nan, wataran tun safe sai la'asar muke tashi. A yi karatu, a huta, ya shiga.